Wani kiɗa?
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.
Wa shikenan zaka cire copyright. Idan ka cire copyright lafiya, ba ruwanka da wani haɗari, ba ruwanka da wani abu. Komai da aka samu a wannan bidiyon, alkhairin ya zama naka ne. Saɓanin in ka bashi da copyright ɗin, duk wani alkhairi da za a samu a bidiyon wa zai koma wajen wannan wanda ya sanya wannan copyright ɗin ne. To wani ko salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane da dama ba kowa ne ya san menene copyright ba. Copywriting wani abu ne da ya kasance idan har ka sanya bidiyo da ba naka ba. Da farko dai ku kasance dai cikin natsuwa, kada ka tare bidiyon nan ko ɗan kaɗan domin fahimtar yadda abin yake da kuma jin cikakken bayani a kansa. Shi dai copywriting, idan har ka sanya bidiyon da ba naka ba ne a internet, an fi samu a YouTube haka. An fi samu a YouTube haka. Idan har ka sanya bidiyon da ba naka ba kuma baka da umarni daga masu shi, to sai a rubuta mai wani rubutu mai suna copywriting, copyright claim ko copyright. Akwai ma wanda za ka ga har block a rubuta. To idan ka rubuta block copyright nan, to kwata-kwata ma ba zai yi ba ne, ba zai fita ba ne kwata-kwata. In ko copyright claim ne kawai ka ga an rubuta, to shi za ka iya cire shi, sai a yi amfani a ci gaba da kallon bidiyon. To hanyar da za mu bi mu cire copyright shine, akwai wani bidiyo da mun riga da mun yi uploading ɗin shi wanda mun san tabbas za a iya samun copyright. Bari mu shiga mu yi amfani da shi domin nuna muku yadda ake cire copyright. To da farko za ka shiga application ɗinka na Chrome. Idan ka shiga, sai ka zo ka yi searching gashi nan ya riga ba mu studio.youtube.com/channel/ucss. In ka rubuta ka shige, in ya nuno maka haka sai ka shiga. Sai mu dawo da ake ganin copyright a nan shine ga wajen nan da za ka ga copyright in akwai a bidiyon ka. Wannan alamun C ɗin da na square ɗin shi, nan ake ganin copyright. Sai mu shiga wajen. A nan ka gani nan suna cewa "Nothing see yet", babu abin da aka gani da tun can. You have not submit any copyright takedown request. Ba ka sanya copyright ko ƙwara ɗaya ba. Bi ma'ana in kai za ka sanya, ba ka sanya copyright ko ƙwara ɗaya ba. Take down request, ka yi request a ƙasa. Shine ne ƙasa suke cewa "Looking for a copyright claim somebody made on your video, check the video list." Shin kana ganin kaman wani ya sanya copyright a kan bidiyon ka ne? To kai checking ɗin video list, sai ka zo kai ka zaɓa nan, sai ka taɓa nan. To kaga bidiyon nan da yake da copyright, gashi nan ya zo. Ka gan shi nan inda an rubuta copyright claim. To in yayi muni shi za ga sun ƙara da block a nan.
Kaga an yi block ɗin bidiyon saboda ba na bane totally, amma ni yanzu a dabara na mai technology za mu cire shi. Baya ga nan, ga yadda za ka kuma bidiyon da shi kuma bai da copywriting. Ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana like a wannan bidiyon. Bari mu yi taking back tukunan, ba haka ba wannan abun ba zai bar mu ba. Yauwa, to in kana so ka ga sauran bidiyoyinka gaba ɗaya domin ka gane wanda akwai copyright ko wanda babu, ga nan wajen sun ɗan rufe mana wajen ne, wajen da a rubuta wannan dashboard, wajen da ai wannan rubutun nan za mu taɓa. In ana kai za ka ga alaman bidiyo a wajen, kawai sai ka taɓe shi. Yauwa, kun ga alaman bidiyon ya fito ko? Bari mu gani. Wannan suke ta nuna shi shi kaɗai. To bari mu searching ɗin sauran. Bari mu cire copyright ɗin nan ne kafin sai sauran su zo. Wato kun ga sauran. Duk wanda ka duba za ga non non ne da yake ba mu taɓa sa bidiyon wani a cikin channel ɗinmu ba. Wannan ɗin ma mun sa shi ne domin ku kalla ku ga menene ake kira copyright, kuma sannan mu koya muku yadda ake cire copyright. Gashi nan mai copyright ɗin kun gan shi? Gashi nan daga sama. To yanzu yadda za ka yi ka cire copyright a nan shine, nan za ka zo ka taɓa nan. To yanzu mun taɓa haka, sai mu zo mu taɓa wannan ɗan fensirin. To idan ka zo haka ga bayanai nan akan bidiyon, sai ka shiga nan haka. Gashi na rubuta copyright claim, sai ka taɓe shi. Sai ka zo ka taɓa nan see detail, see details. Kun ga hakan nan inda sun rubuta abin nan blockade nan, to kwata-kwata ma ko mu ne muka shiga ba zai buɗe ba ne, ba zai kalli mana ba, ballantana wani ya buɗe. To kun ga nan ga alaman daga inda copyright ɗin ya fara nan zuwa nan. Sauran kuma duka nawa ne da yake na ɗan sa mai talla, dabaran da na kai kenan. In ba haka ba, in ba da na sa talla nan ba, za a iya samun gagarumin matsala. To sai mu zo mu shiga nan. To sai mu shiga nan. To kun ga inda a ce abun nan, inda a ce mun biya su sun siyar mana bidiyon, to ga nan inda za mu bi, ga inda za mu bi. Ga shi nan kun ga suna cewa wai "Remember that the following are not valid reason disquite a content ID claim." Wai ka tuna cewa wancan abin nan, wancan tsarin ba abu ne, ba dalili ne, ba dalili ba ne. Wai ka kashe maganan inda abun nan, inda wannan copyright ɗin ya kama. Kun ga nan na farko yana magana "I own video of the song", ni ne mai bidiyon waƙa. Sai ka musu bayani, cikakken bayani, hakan zai sanya su ƙyale ka. In kai ne fa mai bidiyon, mai waƙan bidiyon kenan, "I am not making money from my video." To gashi nan dai In har da a ce copyright claim ne kawai, da za mu iya bi ta nan mu cire shi, amma kasantuwan ba copyright claim bane, ya fi ƙarfin babanmu, sai dai mu yi haƙuri. Nan ne ma in kaman kana da kuɗi, ka biya mai shi kuɗi, akwai abin da zai baka, sai ka zo ka abin nan ka sanya nan ka ya fita. To inda za mu cire wannan kawai shine mafi sauƙi, shine sai mu bi nan. Kamar nan dai gurin ɗazu ne, bari mu koma ko in ci gaba da nuna muku kada wani ya ruɗe ba. To kun ga block in all territory, blockade in all terrorists video. Sunan mai copyright ɗin gashi nan wai video, gashi nan rubuta wai video. To bari mu shiga mu yi removing ɗin shi, sai mu cire wanda zai ciru, wanda ba zai nan za mu shiga, za mu yanke gun da akwai copyright ɗin, ragowan sai kuma mu bar shi mu ci gaba da harkokinmu da shi. To bari gani, da yake mugun wayo ne su, in ba sa ba ɗan namun nan ne kawai za su bar mu da shi. To gashi nan sun rubuta haka, sai mu yi continue ko. To gashi mun danna yana searching, processing har mun gama. Yanzu an cire copyright. Bari mu gani. Sai ya gama wannan searching nan, processing video. Kun ga nan dama sun rubuta wai video, gashi sun rubuta wai "Video cannot be seen or monetized", ba za a iya kalla ba ko kuma a samu kuɗi daga gare shi. This process might take a while. You bari mu gani, bari mu koma daga can baya. Yanzu dai ka ga yadda ake cire copyright. Sai mu je mu sake duba copyright ɗin na nan. To kuma kun ga yanzu ya dawo nan gurin da aka rubuta block ɗin nan. Nan da aka rubuta block ɗin nan ya fita ya koma public. Nan kuma ga copyright claim har yanzu bai sauka ba. Bari mu sake duba ta can ga gani. To kun ga tunda bai sauka ba, dole sai mun sake komawa kenan. Kun ga abin da sun rubuta wai video must, gashi da jan rubutu, wai "Video must be at least 5 seconds long after trimming." Wai dole bidiyo ya kai ma at least, dole bidiyo ya kai ma sakan 5 baya ga an cire abin nan, an cire gun da ba a so ɗin.
To, sai mu bar shi mu gani zuwa nan da 5 second nan. To kaga dai, kun ga dai a taƙaice ga yadda ake bi domin a cire copyright, ko da abu na wani iri ne. Saboda haka sai ka kula, ko da ce irin wannan ta same ka gaba, kai ma ka san yadda za ka yi ka cire, saboda copyright yana da matuƙar haɗari ga channel ɗin mutum. Wassalam, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai sanya mana sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ni naku Marir Boss.
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon sanarwa. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.